Kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Barka da Shan Ruwa a cikin Waiwaye Adon Tafiya. Shiri ne da mukan yi duba akan muhimman abubuwan da suka faru a shekarar da ta gabata zuwa kuma wannan lokaci da muke ciki. To, kamar kowane lokaci dai muna tare da Shamsu Shagon Niga wanda muke yin wannan shirin tare da shi. Shamsu, mune maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Na'am jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, a kafin mu shiga cikin maudu'in mu na yau a sabo hulga dangadan, muna miƙa saƙon gaisuwan mu ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya da masu tallafa muna a cikin wannan shiri. Farko godiya ta musamman ga Alhaji Abdulmuminu Soja da Magaran wanda yake aiki a Diffa. Akwai Alhaji Nafi'u Dogon Dila Gusau. Akwai Alhaji Abdullahi Protocol, shi ma na gwamnan Zamfara. Akwai Alhaji Lawal Funtuwa, akwai kuma Alhaji Hamza Jalingo, muna da Alhaji Ibrahim Gogo Shinkafi da Dr. Aliyu Modibo da dai sauran manyan mutanen da ke ɗaukar wannan shiri, musamman Alhaji Ibrahim Kurfi, manajin darakta na Katafores Global Synergy da ke Kano. Haka zalika masu kallonmu daga ƙasar Libya, Saudiya da kuma Nijar. Haka zalika da sauran ƙasashe na faɗin duniya, muna muku jinjina ta musamman. Masu yaba muna, masu yi muna comment na fatan alkhairi da masu suka har masu zagi, duka muna gaishe ku sai da ku.
Muna godiya kuma ni duk masu zagi na, ni ma na gode, ina muku fatan alkhairi. Allah ya karɓi ibadunmu kuma Allah ya sa muna a cikin yantaccen bayi.
Kahin mu a shiga, zan yi muku ɗan matashiya akan inda muka kwana da kuma inda za mu tashi. Mun tsaya ne akan maudu'in da za mu shiga, shin a wannan bayan sallah, idan Allah ya sa muna da rai da lahiya, wane dambe-dambe ne masu kallo suke sha'awar su gani a bana? To, wanda muka ba da dama ga masu kallonmu da su turo sakonninsu kuma sun turo, za mu karanta wasu daga cikinsu. Akwai na farko, ina ga akwai Alhaji Sani Abdu. Sanan shi Sani Abdu ya ce yana son ya ga dambe tsakanin Bahagon Ali Kansila da Ali Kanin Bello. Sai Bashir Bash ya ce yana son ya ga dambe tsakanin an maimaita Garkuwar Cindo da Alasan. Sai Abdullahi Bashiru wanda ya ce ya son ya ga damben Bahagon Mai Takwasara da Shagon Kosilaye. Sai Ibrahim Abubakar wanda ya ce shi yana son ya ga Autan Mamman da Bahagon Mai Takwasara. Shi kuma a tashar dambe da Kokowa TV, a Kokowa TV, to sun jero dambe da dama, cikinsu har da Silaka da Sha'aban Bahagon Ali Kansila da Autan Mamman da dai sauransu. Sai Tijjani Abdos wanda ya ce shi yana gurin ya ga Autan Mamman da Bahagon Ali Kansila. Sai kuma Abdullahi wanda ya ce yana son ya ga Autan Mamman da Bahagon Ali Kansila shi ma. Akwai wanda ya ce, mai sunan shi, bari mu gani ina sunan nashi, ina muka rubuta sunan nashi ma na can su ban A wani ɓangare ne.
Can ɓangaren ma. Nan ta ɓangaren nan.
To, wanda ya ce yana son ya ga Ramadan da Buhari Shagon Yalo Dan Suru.
Buhari
Ta Shamsu, za mu fara daga ɓangaren Autan Mamman. Mahiyawanci don masu cewa suna son su ga damben nan, za mu dawo cikin wannan list mu duba wasu suggestion na yan kallo, sai mu yi sharhi akan damben da sun kace suna son su gani, su mu gani menene abin kayatarwa cikin damben da sun kace suna son su gani. Amma bari mu fara kan shi Autan Mamman da mutane suke son su ga damben shi da wasu ɗaiɗaikun yan dambe. Za mu yi sharhi mu ga, mu yi kuma hasashen abin da zai faru a damben in an yi. Sannan da me yasa mutane suke son damben ya faru. To, damben da a kan mahi yawancin 'yan kallo sun kace suna son su gani shine damben Bahagon Ali Kansila Babba da Autan Mamman. Wanda shine kusan cikin comment 17 da muka samu daga ƙarshe ƙarshen nan, kusan in ce mutum 10 duk damben da sun kace suna son su gani kenan. Shamsu, zan baka dama. Me yake ganin yasa mutane suke son su ga wannan damben?
To, a nawa tunani kuma da fahimta ta, kamar zan ce a shi wannan, idan aka ce mutum ɗan Gurmaɗa ne, to a wannan lokacin gaskiya Bahagon Ali Kansila yana cikin 'yan damben da sun kahi yadda da su, sannan kuma sun kahi ƙarfi da su, kuma ba kuma ma sun kahi ba, Wannan duniya tabbas tabbas ta san da cewa tabbas a Bahagon Ali Kansila yanzu yana daga cikin 'yan damben da in ya taka dambe da kowaye kake sa ran zai yi wani abu.
Zai yi kisa.
Saboda yana lokaci matashi ne, yanzu yake tasowa da sauransu.
Gashi da zafi kuma.
To tabbas Gashi da zafi.
Haka.
To tabbas tabbas duk wanda ke ɓangaren Gurmaɗa zai so Bahagon Ali Kansila, saboda ya yi yaƙinin cewa ko da aka haɗa Bahagon Ali Kansila yana da hope.
Gaskiya ne.
Autan Mamman shi ko wanda ke ɓangaren Jamus ya san waye Autan Mamman, ya san damben Autan Mamman, sannan kuma yana tunanin cewa yanayin damben Bahagon Ali Kansila bai kawo ma Autan Mamman matsala.
Yana
Yadda shi Autan Mamman ke dambe zai iya buge Bahagon Ali Kansila. Na farko kenan. Sannan kuma dan Gurmaɗa yau, Autan Mamman yana daga cikin 'yan damben da in za a ce dan dambe ne ya buge shi, yake ganin cewa ya yi jaruntaka.
Zai alfahari. Kwarai da
Haka zalika dan Jamus, tun ba zan manta ba ranar da shi kama Alasan ya buge shi Bahagon Ali Kansila ɗin nan, abin ya zagaye ko ina, kuma sports din Jamus abin ya musu daɗi. To zahiri tabbas tabbas yanzu ku still duk wanda ya buge Bahagon Ali Kansila, to jin daɗin zai yi yawa. Zai yi yawa bisa da sauran 'yan dambe.
Gaskiya ne.
To tabbas gaskiya ni ina da fahimtar wannan, sannan kuma ina ga damben ba su taɓa ganin shi ba.
Gaskiya ne. To abin da zan ƙara da shi shine, Shamsu, wanda nake son ka lura.
Shi yasa ake buƙatar a yi.
Lokacin da Autan Mamman ya dawo, akwai hasashe-hasashe, musamman irin su Hali Custom da sun kai hasashen cewa Autan Mamman ba zai je ko ina ba ga harkar damben shi, don da ba kasafai mutum ke furta da kanshi ya yi ritaya ya dawo kuma auren ya damben ya aure shi ba.
Sosai tabbas.
Sannan kuma duk waɗanda ake sa ran in Autan Mamman ya haɗu da su za su buge shi, saboda matasa ne masu zahi. Autan Mamman mafi yawanci ya bi ta kansu.
Ɗaiɗaiku ne wayanda
Wasunsu ma ya yi duro da su. Bari mu dawo mu ɗan duba wasu daga cikin su, Shamsu. Ya buge Autan Fbet.
Sosai.
Ya buge Dogon Sarka. Ya buge Shagon Agan Tsari.
Sosai.
Ya buge Shagon Muhammad. Ya buge Sankom na Ka'oje.
Ya buge Shagon Auren Tunga.
Ya buge Shagon Audun Tunga.
Sosai.
Ya buge Dunan Ɗan Gero. Ya buge Suraji Shagon Sojan Kyallu. Ya buge Gaba Bakwai.
Tabbas.
Ya buge mahiyancin 'yan dambe da dama. Ya zo ya yi duro da Bahagon Mai Takwasara. Sannan Garkuwar Cindo cikin Gurma da shi ɗaya buge shi wannan shekara.
Eh, sosai.
To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya zaburar da 'yan Gurmaɗa da wasu mutane masu tunanin cewa Autan Mamman ya mutu.
Sosai.
Ba zai iya yin komi ba.
Sosai.
So shi na suka tunanin in ba babban nama irin Bahagon Ali Kansilan ba, to yana da wuya a samu nasara a buge Autan Mamman irin kisan da su suka so.
irin Bahagon yadda suke tunani.
Ya ma buge Bahagon Ali Ka'oje ya rama, sori, su biyu kenan a cikin Gurmaɗa. Kuma ne 'yan kallo.
Allah da Geza da Dani.
Eh, akwai Dani kuma ya buge shi, uku kenan gaskiya ne.
Amma Bahagon Ɗanladi ya buge Bahagon Ɗanladi Geza.
Shi ma- Ya buge Bahagon Ɗanladi Geza, kuma ya buge Danin da ramawa ce Dani ya yi. Mutane ku gafarce ni, mutum uku cikin Gurma da sun ka kashe shi: Dani, Bahagon Ali Ka'oje da kuma Garkuwar Cindo. To cikin su wayanda suka buge shi na Gurma ɗan kuma Garkuwar Cindo ne kawai bai buge ba.
Shi ne kawai.
Eh, a wannan shekara ne magana kenan.
A wannan shekara Garkuwar Cindo ne bai bige ba.
To wannan shi ya fargar da 'yan Gurma da cewa Akwai fa sabon yaƙi, ba fa Alasan da Ramadan kawai a abin da za su samu ido ba.
Sosai tabbas. Sosai, Autan Mamman da suke dibin cewa ya la ya ya an kare da shi, shi ya dawo.
Yawa. Bangare guda, in aka dibi damben Bahagon Ali Kansila da irin mutanen da ya buge shi ma kaliba da irin 'yan damben da ya kasa tun daga matasan da kuma waɗanda ba su kai shi ba, da waɗanda sun ka hau zarra sun haka shi, da waɗanda tsaran shi ne kuma ko su sun riga shi damben ya bubbuge su a ga shekara, ya samu gagaruman nasara musamman cikin garin Katsina.
kuma sun wuce shi. Tabbas.
To dole ne a damben nan ya yi shawa.
Zai shawa sosai.
Amma abin da zan tuna maka cewa Autan Mamman ya taba kashe Bahagon Ali Kansila daidai Abuja. Suna 1-0. To Bahagon Ali Kansila yana neman ya rama. Autan Mamman yana son ya nuna cewa a har yanzu dai Autan Mamman ɗin ne kan Bahagon Ali Kansila kamar
Ai ka san kamar yadda kwanakin baya nake ma bayanin cewa akwai waɗanda suka zo suka yi roshin na su zo bari su yi ƙoƙari cikin wannan hali da Autan Mamman yake kisan da ya yi muna, bari mu yi ƙoƙari mu rama, ko kuma a bari in yi ƙoƙari in ɗibi banza.
su yi ƙoƙari su
To sai kuma reshe sai ya juye da mujiya.
To wannan shine abin da wato yake faruwa kenan. So Shamsu, kafin mu shiga sauran abin nan ɗinsu, ni abin da yake bani mamaki Ga duk mutane masu turo comment nasa shine damben Autan Mamman da Yahayan Tarasa yana ɗaya daga cikin damben da ma mutane ya kamata su samu ido, Shamsu.
Sosai, sosai. Duba da kwanakin nan ne ma nake ganin wani labari na shi Yahayan Tarasa yake cewa har yau babu kisan da yake tuna bata mai rai, kuma yana neman ya ga cewa ya rama kisa irin wanda Autan Mamman ya mai. To amma mutane gaskiya ni ina ga dalilin da yasa ba su dan maido hankali ɓangaren nan ba, kamar yadda kai ka sani, ina ga matsalar hannu da shi Yahayan Tarasa ya samu a wannan gidan damben namu sosai.
Gaskiya ne. daga bayan nan ƙwarai da gaske na Sokoto yana ɗaya daga cikin abin da ya sa aka bar gani ne.
Abin da Eh, amma Yahayan Tarasa ba ya lalace ne ba. Yahayan Tarasa dan dambe ne wanda tabbaci.
Ai abin da ma za ka lura, Shamsu, Yahaya ma nasarar da ya samu cikin shekarar nan babu ɗan gurmaɗar da ya samu.
Babu, babu, babu.
Saboda in ba Dogon Sani ba ma a Jamus gaba ɗaya, da tunda muna maganar damben Jamus ne da Gurmaɗa.
Na'am, eh.
Duka in ka tara 'yan Jamus, in ba Dogon Sani ba, babu wanda ya buge shi a wannan cikin wannan shekara. Sai Dogon Sisko. Su ne dai kisa biyu da an kai ma.
Shi su ne.
Su ne biyu kawai waɗanda an
Yadda dai ni gaya ma ƙarshe ƙarshen nan ne yanayin rashin lahiyan nan Eh, to sai a mutane za su ga kamar a'a ya laɓe ne ko kuma a'a ya fara zusa cewa ne, ba su fahimci cewa a rashin lahiya ne ba.
na hannun nashi. Gaskiya.
Wanda ni zan gaya ma cewa wallahi na yi tsoron Yahayan Tarasa bisa ga Bahagon Alkansila sosai kuma.
bisa ga Me yasa ka hi tsoron Yahayan Tarasa?
Yahayan Tarasa idan zaka duba girman ka bai tada mai Yahayan Tarasa hankali. Sannan wallahi hannun Yahayan Tarasa ba ƙaramin bala'i ne ba. Na farko dai ga girma, sannan kuma ga sanin hannu da wanda a ya yi dambe da wasu da yawa waɗanda su manyan 'yan dambe ne, wanda kuma ya kamata a maido hankali akan hakan. To amma me lalle da na gaji na gaya ma ɗin nan, ni idan za a yi wallahi na yi hijin yau ka ce min zan za a yi da Autan Mamman, Shamsu zaɓi ɗaya ya yi da Autan Mamman.
Ko Bahagon Alkansila ko Yahayan Tarasa.
Wallahi wallahi Bahagon Alkansila zan zaɓa, saboda zan ga cewa ya yi min sauƙi. Amma wallahi Yahayan Tarasa ba abin renawa ne ba.
Saboda ga shi da ƙarfi, ga nauyi, Kuma ya fara cin bugu gaskiya.
Ga shi da ƙarfi, ga nauyi. Sannan kuma yana cin bugu kuma ga iyawa.
Kwarai da gaske. Kuma gaskiya akwai zamani, lokaci yana yi da shi Yahayan Tarasa So gaskiya wannan dambe tsakanin Autan Mamman da Yahayan Tarasa idan an haɗu, a kusan in ce dambe ne mai kyau, amma ba za ka yi counting ɗin Autan Mamman misali ka yi underrating ɗin shi ga wasan nan ba.
Lokaci yana yi da Yahayan Tarasa.
Autan Mamman ɗin shi ma masani ne a harkar dambe, ya san yadda zai yi ya hita wurare masu wuya da sauransu, don ya saba yin irin waɗanga damben ya hita.
Sosai. Ko yanzu a matsayina ni Shamsu, in za a a zo a taka dambe.
Ba mu yi prediction ba dai har yanzu. Yanzu bari mu dawo.
Tabbas, tabbas ina da confidence kan shi da.
Saurara. A Autan Mamman da Bahagon Alkansila, a hasashenka, ina kake ganin damben nan?
Na'am.
Kashi nawa za ka ba Bahagon Alkansila, kashi nawa za ka ba Autan Mamman in za a damben nan?
To, zan ba da 45 da 55.
Wa ke da 45?
Bahagon Alkansila. Autan Mamman zan ba shi 55.
Me yasa?
A wannan ai kamar abu ne a hili. Idan ana magana ta dambe completely, more especially shekarar da ta wuce, kamar yadda ake magana da nan, duk da Autan Mamman ya dawo daga injury ne, still ya yi abubuwan da tabbas tabbas ya shiga wuraren da ba kowa ke shiga su ya hita ba.
Gaskiya ne.
Sannan kuma Autan Mamman irin su Bahagon Alkansila ba su cika kawo mai matsala ba, saboda shi Bahagon Alkansila abin da ya buƙata Yana tahowa.
Yana tahowa.
Autan Mamman in kana zo mai, wallahi yanzu mai rabo na ciniki.
Bahari bayan hili, ya kashi nawa da nawa ka ba da ga shi wannan dambe? Nawa ka ba Bahagon Alkansila, kashi nawa ka ba in za a ga hasashen ka na wannan dambe?
Kashi 50 na bashi.
Ko wani 50-50?
Eh.
To shi Buhari ya ce wannan sai an buga ta ƙare dai, shi 50-50 ne.
Kowa na iya bige wani.
Yahayan Tarasa da Autan Mamman, idan ya kake ganin damben shi kuma, kashi nawa za ka ba wa kake sa ran
Yawa, to ni abinda bayanin da zan yi wanda kowa in zai zo da wannan zai yi amfani. Zan baka misali kayan baka amsa, amma dan kaɗan. Yau in za a yi da Bahagon Mai Takwasara da Alasan, dan Gurmaɗa yana da hope. Dalili ne ɗaya ne, ai Bahagon Mai Takwasara ya To Autan Mamman kisan da yawa Yahayan Tarasa, ni kuma wannan ni kenan ina da confidence akan cewa ko gobe za a taka, in dai yadda ramin su yake ne, Autan Mamman zai iya bige shi.
Ya saba buge shi, eh. Yahayan
To wannan zan iya ce ma zan maida shi 47 da 53.
Wa ke da 47?
Yahaya.
Yahaya ka bashi 47.
Saboda sannan kuma da wani dalili guda kuma
Shi kuma Autan Mamman ka bashi 53. Wannan na rubuta na aji saboda
Yahayan Tarasa still kamar yadda aka ce yana da injury.
To.
To
Amma dai ya murmure yanzu cikin azumin nan insha Allah.
Yawa a'a Ai ka san yana daga cikin abin da ka kawo ma mutum hau. In kana dibin waɗan wasa wane yana da injury, ai zan samu sauƙi gare. Kila hannun shi na ciwo, ai ba zai yi naushi yadda dole zai yi.
Mai ɗaukar mahoto Buhari mai tashar al'adu da al'adun mi kai kuma shi kuma ya kai ba da wannan.
Kashi 60 da 40.
Wa ka ba 60?
Yahaya.
Yahaya kashi 60 zai buge Autan Mamman.
Eh.
Eh, shi kuma Autan Mamman kashi 40.
40.
Tau. Wannan su ne dambe guda biyu da Autan Mamman mutane suke sun kaza kusti yayi, amma damben da ya hima Autan Mamman ƙalubale a gani na misali, tunda muna magana ne na sharhi abin da ya bayyana shansu yana iya da ra'ayi, yana da damar da ni ma zan yi wani hasashe.
Eh, sosai. Tabbas.
Shine babu wanda ya tsaya ma Autan Mamman duk cikin Gurma da ya kasa buge shi sai Bahagon Mai Takwasara. Idan za ka tambayi Autan Mamman wa ya fi son ya buge tsakanin Bahagon Mai Takwasara, Bahagon Alkansila, Yayin Tarasa, ina in duk da ban shiga Zai ce Bahagon Mai Takwasara.
Zai ce Bahagon Mai Takwasara. Bahagon Mai Takwasara zai ce sosai.
To bari mu duba shi wannan dambe. An yi shi so da yawa amma kisa guda yayi. Saura sai dai a yi kare jini biri jini, wanda shi a tattaunawa da mun kai da shi Bahagon Mai Takwasara ya taba gaya mana cewa duk ya yi dambe da Autan Mamman sai an samu Uku ta ruwa wanda kake nuna cewa damben ana yin shi kowa na jin jiki.
Sai an samu ruwa. Sosai, tabbas. Ana yin shi ne dambe wanda ake kira dambe ba
Dambe ba kisa akai ba. To mi Autan Mamman ya kamata ya yi in yana son ya rama hansa shiga Bahagon Mai Takwasara?
To, kamar yadda ni dai zan gaya ma shi ɗan aka ce ma faɗuwa in ta zo ba dubu mahani. Yanayin damben Autan Mamman normal yake. A iyaka ni a matsayina na Shamsu, in ban zan ba shi shawara wanda in gabana za a yi damben sai na kira shi na ba shi wannan shawara. Autan Mamman, dama baka da kwarami a dambe. Ka tsaya ka kwantar da hankalinka. Sannan ina buƙatar ka yi min wani abu ƙwara guda da ka yi shi insha Allah za ka yi nasara. Kakka yadda zuciyarka ta kace. Saboda ya taɓa bige ka, kai tunanin ko yanzu sake bige ka zai. Ka je da ƙarfin ka kai damben ka. Yadda kake damben ka da kwanciyar hankali ka yi. Abin da zan gaya mai kenan.
To, Shamsu, idan za ka shi a Bahagon Mai Takwasara ya kamata ya kare mutunci ne ga Autan Mamman shi ko?
Shi ko abin da zai iya kare mutunci ne ga Autan Mamman shi ne.
Ya kare wannan ko ya kara mai shi ne.
Na'am. Ya bi a hankali. Sannan kuma ya yi damben shi da target. Ba ana takawa ka taso mutum ba, hannu bala'i ne.
Gaskiya.
In ka buga yau ka samu sa'a. Gobe in an ka to zube ban ƙwarya buga in buga, ana iya samun sa'a kanka. To Bahagon Mai Takwasara, ka kwantar da hankalinka, kuma dukan nan da saurin tasowa kai tsayen nan kakkama Autan Mamman shi.
Mi an hasashen ka, kashi nawa kabba shi a Autan Mamman na dama akan Bahagon Mai Takwasara, nawa kabba Bahagon Mai Takwasara?
To gaskiya wannan zan ba da shi equal, 50-50 zan ba da shi.
Kowa na iya buge wani ga yadda damben suka ta Malam Buhari, ya mika ce kai kuma kai ke da tashar Al'ada da Zamani TV da kuma 'Yan Mazan Jiya TV.
Kowa na iya buge wani sosai, surely.
Dama damben su 50-50 ne.
Shi ma kai ba ka bi a wannan tsarin 50-50 yake.
Dama haka suke.
Jama'a, har yanzu muna nan cikin wannan shiri namu na 'yan da tau bakin ya riga ya saba na barka da shan ruwa, inda muke tattaunawa muke hasashe akan manya-manyan dambe da za a buga bayan sallah idan Allah ya kai mu nan da kwana 11 ko 12, saura dai azumi 9 ko 10 insha Allahu in Allah ya kai mu.
10,
Masu buƙatar memory namu wanda za ku sa ku shakata da shi lokacin bikin sallah. Ina ƙara jaddada muku akwai waƙoƙi da dama na musamman masu tambayar Wakala, an samu waƙoƙin Wakala masu yawa wanda ni kaina ba zan iya ƙirga su ba, da duk wani mawaƙi na dambe tun daga da zuwa yanzu. Masu sha'awa kuma waƙoƙi na tsohin makiɗan gargajiya. To kaka kuwa ta yanke saƙa wannan lokaci da ake mun yi gagarumin namijin aiki, don da na ɗauko masu rikodin nan sun ga aikin da muka yi na kwambatin na kasusuwan tsakin mawaƙa don jin daɗin su, da kuma wanda mun ka zagaya wurare da dama mun ka tattaro musu mutane tun daga fa na Rambaɗa, su Gero Zartu, Jan Kiɗi, Kasu Zurmi, har Ya kawo yanzu wanga lokaci.
Har su Audun 'Yan Kabakura.
Har Audun 'Yan Kabakura da ɗan ɗanai Halliru shike shan gudan nan mai kiɗa na mace su Mai Daji Sabon Birni, Audu Sa'idu Faru, Sani Aliyu Ɗan Dawo da shi kan shi Aliyu Ɗan Dawo.
Mai Daji Sabon Birni. Sosai. Har Ziti.
Muna da Ziti, muna da kai har wallahi ya okarakara muna da.
Sosai.
Eh, akwai shi wannan mai waƙar ɗan shayi, duka muna.